Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka.
Bari mu je a Faransa, inda shugaban Faransa François Hollande ya buƙaci a yi zama a Paris tsakanin ƙasashen da ke yaƙar ƙungiyar Boko Haram. A ƙasar Gabon, Amurka da ƙasashen Afirka za su gudanar da wani taro karo na farko kan bunƙasar nahiyar tun bayan da majalisar dokokin ƙasar suka sabunta dokar share karɓar haraji cikin shekaru 10. A Afirka ta Kudu, jikan Nelson Mandela ya nemi beli bayan da aka tuhume shi da laifin yin ta yarinya mai shekara 15 faɗe. Matasan Uganda masu ɗauke da cutar HIV na nuna bazar su kafin rana 15 ga watan Satumba da zai yi gasar sarauniyar kyawu. 'Yan wasan volleyball na Libya da Spain sun yi wasassa da zumunci duk da tashin hankali da aka fuskanta.
To jama'a, labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.